Kai ci da ƙarfi, ba zai yiwu ba. Manzo Allah shi yafi kowa fasaha. In akwai wani wanda zai iya koyan abu da kansa saboda gogewa da ƙwarewa da baiwa, manzo Allah ya kai, amma sai da Allah ya sa a koya masa Qur'ani dan a nuna maka Qur'ani sai da koyo. Da haka manzo Allah bayan Jibril ya koya masa, shi kuma ya ci gaba da koyar da sahabbai. Shine ma'anar yatlu alaihim ayati, yana koya musu ayoyin Allah, yana koya musu yadda za su karanta, yana laƙana musu, kamar yadda shi ma aka laƙana masa, wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. To sannan wayu zakkikum, kuma yana koya muku tsarkin zuciya, minat tazkiya, an gane ko? Yana koya muku tsarkin zuciya, yana koya muku tsarkin ɗabi'u, tsarkin zuciya ta hanyar raba ku da dukkan wata daudar zuci, daudar kafirci, daudar shirka, daudar girman kai, daudar ƙyashi, daudar hasada, daudar annamimanci. Duk manzo Allah shi ya koya wa mutane yadda za su rabu da waɗannan daudodin. An gane ko? To sannan daudar miyagun halaye na fili, rowa, girman kai, an gane ko? Jiji da kai, ƙyashi, ninkufarci, annamimanci, gulma, duk irin waɗannan manzo Allah shi ya gaya mana abu kaza abu kaza alamu ne na girman kai, ga yadda za a yi a ba su, abu kaza abu kaza annamimanci ne, duk wanda ya mutu yana yi ga makomarsa, ya mana haka duk dan mu daina. Shine ma'anar tazkiya, yana ba ku shaida ta hanyar tsabtace halayenku munana da maye gurbin su da kyawawa. Shine malai ya ce yutahhirukum min shirki, yana tsarkake ku daga mafi munin dauda, ita ce shirka, sai wanda suka biyo baya. To sannan wayu allimukumul kitaba, kuma yana koya muku littafi. A can yatlu alaikum ayati, a nan kuma wayu allimukumul kitab. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin biyun. Can an koya maka jan baki, nan kuma ana fassara maka. To ina wanda zai ce annabi bai yi fassara ba? Manzo Allah yayi fassara. Qur'ani ne ya faɗi manzo Allah ya ja baki kuma ya fassara. Yatlu alaikum ayatihi wa yuzakkikum, sannan wa yuallimukumul kitab. Shine malamai suka ce wannan ya nuna matakin farko da ake bi na sanin Alqur'ani a iya karanta shi. Mataki na biyu kuma sai a yi me? Sai a san ma'anarsa. Mataki na uku kuma sai a yi aiki. Mataki na huɗu kuma sai a yaɗa da'awarsa. Mataki na biyar kuma sai a jure, domin abin akwai wahala. An gane ko? Da haka manzo Allah ya karantar da Qur'ani kuma yayi fassara. To kaga tunda Qur'ani ya ce annabi yayi fassara, dole a samu me? Fassarar tasa. To fassarar tasa ita ce a cikin hadisai. Ina wanda suke cewa manzo Allah ba wata magana da yayi, ba su yadda da hadisai ba? To kun karyata Qur'ani da kanku. Qur'ani ne ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyi, tilawa. To sannan wayu allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafin. Kaga yana musu me kenan? Sharhi da fassara. To ina sharhin? Suna nan a cikin hadisai. In ka ce baka yadda ba, to Qur'anin ma baka yadda da shi ba, domin Qur'anin ne ya ce da kai ana yi ko an yi. Daidai da ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wala allahum yatafakkaru. Mun saukar maka da littafi dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu dan su yi tintintini. To sai ka ce annabi bai yi bayanin ba, Qur'ani kuma ya ce yayi, saboda kai baka yadda ba. Kuma abin mamaki, ka kora bayanin annabi, yanzu kuma kai kana naka. Shi da aka ce yayi ka ce bai ba, yanzu kuma kai kana yi. Shi da aka ce yayi yayi, ka ce kar a ɗauki nasa, yanzu kai kana naka kuma kai a ɗauki naka. Ina hankali yake a nan? Abinda kullum nake faɗa, ƴan Kala Kato wanda ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yarda kai da hadisai ba, suka ce su Qur'ani kaɗai suka yarda da shi. Mu ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce uffan ba a Qur'ani, kawai kawo mana ya koma. Ai dai da ya kawo mana sai da ya ce ungo, ko ba haka ba? To ina ungon ita take? Ungon ina take? Su ba a wajen su ko ungon babu. Wannan hankali zai yarda da shi? Kawai annabi ya zo ya miƙa ma ya juya ya tafi? Wannan ba zai yiwu ba. A al'adar duk wani ɗan aike da aka aiko shi wajenka sai ya ce maka ungwa daga wajen wani, ko ba haka ba? To wannan kalmar ungwa daga wajen wanan maganarsa ce ko ba tasa ba ce? Gashi yana magana, to ina take? Kuma ba zai yiwu ba littafi kamar Qur'ani mai sura 114.
A ce a ɗauko a miƙa maka ka fahimci komai baka yi tambaya ba, ba zai yi ba. To in ka yi tambaya, wa za ka tambaya? Wanda ya zo da shi, shi kuma cikar amana ya baka me? Amsa. To ina amsar? Wannan fa aƙallu taƙadiri kenan. A ƙaramin misali na hankali yadda ya kamata mu gane, ka ce baka yadda da kowane hadisi ba, kowane hadisi ƙarya ne. Manzo Allah bai fassara Qur'ani ba, kawai cewa yawo mutane gashi nan ku riƙe, yayi tafiyarsa. To kai yanzu da kake fassarawa kenan, kai aka aiko da shi? Ta ya za mu yadda da cewa taka fassara kuma daidai ce? Yanzu za ka iya fassara aya, in fassara, fassara ka ta bambanta da tawa, to ya za a gane waye mai gaskiya? Sai an mai da fassara zuwa ga ta asali, ita ce fassarar manzo Allah, to ita ce za ta nuna mana. Kamar yadda Qur'anin ya faɗa, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Duk abin da kuka yi saɓani game da addinin nan ko Qur'anin nan, ku mai da Allah, ku mai da ga manzon Allah. Maidawa ga Allah shine Qur'ani, maidawa ga manzon Allah zuwa ga sunna. Ya annabi ya fassara aya kaza, ya annabi ya bayyana yadda za a yi abu kaza. Wannan shine abin da wai su suke musu. Ubangiji ya ce yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba. Alkitaba a nan qaulan wahidan shine me? Qur'ani. Kamar yadda ayat a can ma qaulan wahidan me ake nufi? Qur'ani. An gane ko? Domin Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Da haka ayatun minhu, ayoyi daga Qur'ani suke. Da haka alqur'anu huwal ayatu wal ayatu hiyal Qur'an. To kuma duk da haka sai Allah ya ce wal hikima, kuma yana koya musu hikima. To ita kuma mecece hikimar? Hikima, mu kula da kyau. Kalmar hikima tana da salo guda biyu a Qur'ani. Idan kalmar hikima a Qur'ani ta zo ita kaɗai babu alkitabu a tare da ita, to Qur'anin ake nufi, alhikiman ma Qur'anin ce. Amma idan kalmar hikima ta zo a Qur'anance tare da alkitabu ko gabanta ko bayanta, to hikima a nan ba Qur'ani ake nufi ba. Ana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayanin Qur'ani, ko sunnar annabin da aka ambaci hikima a tare da shi mai bayanin littafin da aka bashi. Domin hikima ya danganta da a kissar annabin da ta zo. Idan ta zo a kissar Annabi Ibrahim, ana nufin sunnar Annabi Ibrahim in an haɗa ta da alkitab. In ta zo a kissar Annabi Dawud, ana nufin hikima bayanin littafin Annabi Dawud na Zabura wanda shi ya yi. Da haka hikima ta danganta da annabin da aka jingina wa in an haɗa ta da alkitab. Alkitab ɗin sai ya zama littafin annabin, hikimar kuma sai ta zama bayanin da shi annabin ya yi wa mutane don su fahimci littafin nasa. Shine Allah subhanahu wataala ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Lallai hasada suke wa mutane bisa ga falalar da Allah ya ba su. To ku sani mun bawa iyalan Ibrahim, ana nufin shi Ibrahim din, alkitaba littafi, wal hikmata da hikima. To amma a gwarancin ƴan kalaka to sai su ce hikima ita ba littafin ake nufi. To wannan ba Allah ba, ko bagware ne yayi wannan magana ya cancanta kai masa dariya. Ka ce ungwa littafi kuma littafi, haba, ai ba zai yi ba. Ungwa littafi da sai ka kawo wani abu amma ba da littafi ba. Baya yiwa ka ce littafi da littafi, a'a. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, mun ba iyalan Ibrahim, ana nufin shi kansa, littafi da littafi, a'a, mun ba shi littafi da wani abu dai. Wannan shine abin da ka'idar larabci take hukuntawa. Al'adafu yufidul mughayara, duk inda aka raba tsakanin jumloli guda biyu da adatul adafi, to yana nufin na biyun daban na farkon daban. Yanzu mutum ne ya shigo, sunansa Umaru, sai ka ce Umaru ya shigo kuma Umaru ya shigo? Ko Umaru ya shigo da Umaru ya shigo? A'a. Da ka faɗi haka to an san Umaru ba ɗaya ba ne. Umarun farko daban, na biyu daban. Amma inda a ce sunan babansa Umaru, shi ma Umaru, to in ya shigo sai ka ce Umaru Umaru, to da ka ce Umaru Umaru an san Umaru ɗan Umaru kake nufi. Amma Umaru da Umaru, a to Umaru biyu kenan. Ina fata an gane. To.
To zaka ga Allah ya raba tsakanin alkitaba da hikima da wawul adafi, wanda ya nuna alkitabu daban, alhikmatu daban. Haka Allah ya ce wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Da haka alhikma, alhikma duk a nan ana nufin sunnar annabi ba Qur'ani ba, saboda dalilin me? Dalilin an raba su da wawul adafi, dalilin an ambaci kitabu sannan aka ce alhikmatu, ya nuna kitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin littafinsa na Ummu da da yawa daga cikin malaman musulunci, kuma hakan ne. To amma ƴan kalakato suna da wata shubha wacce ya kamata mu magana akan ta, cewa ai hikimatu din ma ai Qur'ani ake nufi. To saboda ba su san ka'idar da muka faɗa a baya ba ta cewa idan alhikimatu da alkitabu suka haɗu, to hikimatu daban, kitabu daban. Amma in hikimatu ce ta zo ita kaɗai, to Qur'anin ake nufi. Sai su kawo maka aya cikin suratul Isra tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana qit'an kabira wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, har izuwa faɗin wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan 'inda rabbika makruha dhalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Sai su ce min al-hikma ai min al-Qur'an, ai Qur'ani ake nufi. To ai da mun ba ma jayayya da ku a nan, saboda a nan ai al-hikmatu ita kadai ta zo. Amma a duk ayoyin da muka kawo misali al-hikmatu ma al-kitab, ƙarya kake kace al-hikmatu ita ce Qur'ani kuma al-kitabu shine Qur'ani. Allah ba zai wannan gwarancin ba. Ina fata an gane. To sannan abin da baku gane ba na biyu, a duk ayoyin da muka karanta alhikima alhikima an kawo ta babu adatu tabi'idi, abin da ke nuna wani sashi ne ba duka ba. Da Allah ya ce faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, mun ba iyalan Annabi Ibrahim, ana nufin shi kansa littafi da hikima. Kaga littafi yana cin gashin kansa, hikiman ma tana cin gashin kanta. A dukkan sauran ayoyin da muka yi istishhadi da su haka ake nufi. Amma a ayatul Isra, zalika mimma auha ilayka rabbuka, sai ce minal hikima. Wannan yana daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayi na daga hikima. Ashe ba duka ba ne ba, wani sashi aka tsakura maka. To ina sauran? Sauran ayoyin Alqur'ani su ma hikima ne waɗanda suka ƙunshi waɗansu hukunce-hukuncen da ba waɗanda aka ambata a nan ba. Haka nan hadisan manzo Allah su ma hikima ne waɗanda suka yi bayani na wasu hukunce-hukuncen da babu su a nan kuma babu su a Qur'anin, kuma ana aiki da su. Mun buga misalai da yawa. Cin fara babu shi a Qur'ani, cin kifi babu shi a Qur'ani. Ina nufin cin su ba tare da an yanka ba, kuma mun san ba a yanka su ake ci. Ba wani wanda zai ci fara ya yanka ta, ko ba haka ba? Ba wanda zai ci kifi yake yanka shi irin yadda ake yanka kaza, ko ba haka ba? To me yasa kake cin fara mushe, kake cin kifi mushe ba tare da an yanka ba? Saboda bayanin sunna, shi ma minal hikima, mimma auha ilaika rabbuka minal hikima, shi ma cikon hikiman ne. Irin yadda wala taqrabu zina take minal hikima, irin yadda wala taqtulu auladakum take minal hikima, irin yadda wala wa awful kayla wal mizana bil qisti wala tamshi fil ard maraha wala wala wala, irin yadda suke minal hikima. To haka nan cin fara ba a yanka ba minal hikima, cin kifi ba a yanka ba minal hikima, yin sallah azhar raka'a huɗu minal hikima, wanda Qur'ani bai ambata ba. To da haka Ubangiji da ya ce zalika mimma auha ilayka minal hikima, wannan yana daga abin da Ubangijinka ya maka wahayi na ɓangaren hikima. To ina cikon ɓangaren? Kaga zai nuna maka ashe a nan wani ɓangaren bayanin hikima ake yi, kuma hikima a nan da ma'anar littafi, domin ba a haɗa ta da alkitabu ba. Da haka maganar mu tana nan akan ka'ida. To kaga sai ka tafi wani waje ka kalato cikon bayanin na hikima ɗin. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu fahimta da kyau.
Alhikmatu in aka haɗa ta da alkitabu sunna ake nufi. Ga dalilai na Qur'ani, ga kuma dalilai na maganganun malamai. Amma alhikmatu a Qur'ani in ita kadai ta zo babu kitabu, to tana iya ɗaukar Qur'ani shi kadai, ko tana iya ɗaukar wani littafi daga cikin littattafan da Allah ya ba wani annabi ko ba Qur'ani ba. Kamar littafin Annabi Dawud Zabura, Allah ya ce wa atainahu alhikmata wa faslal khitab. Mun ba Annabi Dawud alhikima, hikima ana nufin Zabura, amma a nan sai aka kira ta da suna hikima domin Allah ya ce wa ataina Dawuda Zabura a cikin suratul Nisa'i, amma a cikin suratul Sa sai ya ce wa atainahu alhikmata a madadin Zabura, dan a fassara maka Zabura da ita ce hikima a nan. Sannan sai ce kuma wa faslal khitabi, mun bashi azancin zance yadda zai yi bayanin Zabura a fahimta, domin ba kowane annabi ba ne za a bashi littafi kuma ya zama yana da fasahar bayani, wani ya fi wani, ta wani ta ɗari ta wani. Annabi Musa an bashi attaura, amma fasahar bayanin attaurar tasa bata kai ta Dawud ba. Dan uwansa ma Haruna ya fi shi fasahar zance, shi da kansa ya faɗa, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rida an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Malai ce wal hikmata ma fihi min al ahkam. Abinda ake nufi da hikima, abin da Qur'ani ya kunsa na hukunce hukunce tare da bayani na sunna kenan. Wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma manzo Allah yana sanar da ku abin da da ba ku kasance kun san shi ba. Min akhbaril umamil madiya, na daga labarurrukan al'ummomin da suka shuɗe, wa qisasil anbiya'i, da labarurrukan annabawa, wa akhbaril hawadithi al mustaqbala, da labarurruka na abubuwan da za su faru nan gaba na batun tashin alkiyama kafin lokacin su yayi. An gane ko? Al-imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Atiya, al-imam Ibn Atiya ya ce wa hadha ahsanul aqwali, wannan fassara ita ce mafi kyawun fassarori wacce aka yi game da ayar faɗin Allah Maɗaukakin sarki kama arsalna fikum rasulan, ya ce kafin ɗin nan mawdi'u nasabin, a mahallin nasaba take, alan na'ati, a matsayin sifa, li masdarin mahzufin, ta masdarin da aka shafe, alma'ana yadda zancen yake, wali utimma ni'mati alaikum itmaman misla ma arsalna, dan in cika muku ni'imar da na yi gare ku cikawa kwatankwacin irin wacce na yi wajen aiko manzanni. Da haka Ibn Atiya ya ce wannan shine zance mafi kyau cikin maganganun da malaman tafsiri suka yi game da fassara wannan aya. Ai wali utimma ni'mati alaikum fi bayani sunnati Ibrahima, abin nufi dan in cika ni'imomina da ne a gare ku wajen bayanin tafarkin Annabi Ibrahim, misla ma arsalna, irin yadda muka aiko annabawa bayan sa. Wa qila, a wani kaulin an ce alma'ana abin da ayat take nufi, wala allakum tataduna ihtida'an misla ma arsalna, dan ku shiryu shiryuwa irin wacce muke so kamar yadda muka aiko muku manzanni dan su shiryar da ku. Wa qila, a wani kaulin an ce hiya fi mawdi'i nasabin alal hali, kafin ɗin nan ta kama arsalna a mahallin nasaba take a matsayin hali, ma'anar zancen wali utimma ni'mati alaikum fi hadhihi hal, kuma dan in cika muku ni'imomi na gare ku a wannan yanayi. Wat tashbihu, kamanceceniyar da ake so a yi domin kafin din adatu tashbihi ce, waqi'un ya auku ne ala annan ni'mata fil qiblati, cewa ni'ima game da sha'anin alqibla kan ni'imati fil risalati, kamar ni'ima ce a sha'anin manzanci. Irin yadda manzo yake ni'ima, haka nan bayanin cikar inda za a fuskanta a yi sallah shi ma ni'ima ne. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa inna dhikra al-ma'mura bihi fi idamihi ka idamin ni'mati. To haka nan ambato da Allah madaukakin sarki ya ce a yi, ko ambatan da Allah madaukakin sarki yayi na ni'imarsa a nan da ya mana, girmansa kamar girman ita kanta ni'imar ce. Wa qila, a wani kaulin aka ce ma'anar kalam yadda zancen yake ala taqdimi wa ta'khiri, an yi kwan gaba kwan baya. Ai fadhkuruni kama arsalna fikum, ku tuna da ni irin yadda na aiko muku. To amma sai aka fara faɗar kama arsalna din, a ƙarshe kuma sai aka ce fadhkuruni. Suka ce amma asalin zancen fadhkuruni ita ya kamata ta zo a farko a ma'ana, to sannan kuma kama arsalna ta biyo bayanta. Duk da a tartibi na Qur'ani kama arsalna din ita ce a farko, amma a fassara fadhkuruni ita ce a farko. Ina fata an gane. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wa ruya, an rawaito An Ali radiyallahu anhu, daga Ali dan Abi Talib wannan tafsiri, Allah ya kara masa yadda. Yace waqtarahu Zujaj, kuma Zujaj Abu Ishaq ya zaɓi wannan fassara. Ai kama arsalna fikum rasulan ta'rifunahu bisidqi, irin yadda na aiko muku manzon da kun san shi da gaskiya, fadhkuruni bit tauhidi, to ku kuma ku ambace ni da kadaita ni, wat tasdiqi bihi, kuma ku gasgata shi manzon da na aiko muku. Sai Imam al-Qurtubi ya ce wal waqfu ala tahtadun ala hadha al-qawlu al-jaiz, al-qawlu ala hadha al-qawli jaizun. Yin waƙafi akan tahtadun bisa ga wannan zance na tafsiri ya halatta. Qurtubi a ƙarshe ya ce qultu, nace wa hadha ikhtiyaru Tirmidhi al-Hakimi fi kitabihi, wannan magana ita ce zaɓin Hakimu Tirmizi a cikin littafin sa Nawadirul Usuli. Yace ai kama fa'altu bikum hadha minal minani, abin da Allah yake nufi irin yadda ne muku irin wannan dangogin ni'ima allati adattuha alaikum, wanda na kidanya muku su, fadhkuruni bishukri, to ku kuma ku yawaita ambato na ta hanyar yi mun godiya, azkurkum bil mazidi, ni kuma zan yawaita ambaton ku ta hanyar yi muku daɗi. Sai ce li anna fi dhikrikum zalika shukran li, domin idan ba Allah ya maka ni'ima kana faɗatta ma godiya ce, amma ai maka abu kai gum baka faɗa ba, to yana nuna baka yaba ba, yana nuna baka gode ba. Sai ce wa qad wa'adtukum bil mazidi ala shukri, kuma Allah ya yi mana alkawari in dai za mu gode masa cikin duk ni'imar da ya mana, to shi kuma zai mana daɗi, domin ya ce wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Da haka ya ce fal kafu min qawlihi kama, kafin ɗin nan cikin faɗin sa kama arsalna fikum huna, wacce ta zo a nan, wa fil anfali, irin ta kuma ta zo a cikin suratul anfali, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Duk ta fuskar tafsiri iri ɗaya ne, an gane ko? To sannan wa fi akhiril hijri, a ƙarshen suratul hijri ma an samu irin wannan kafin ɗin, kama anzalna alal muqtasimina allazina ja'alul qur'ana idin. Da haka wannan kafin ɗin guda uku duk ma'anarsu ɗaya ne ta fuskar tafsiri.